Da ɗumi-ɗumi, ku gyara zama domin ku yadda ƙasar Benin ta kama kusan mutane guda 30 akan alaƙa da juyin mulkin da aka daƙile. Tirƙashi, daga cikin waɗanda aka kama akwai manyan sojoji, sannan kuma akwai 'yan adawa. Muna roƙon ku ku share ɗin wannan bidiyo. Jamhuriyar Benin ta tsare kusan mutane 30, mafi yawansu sojoji ne, bisa zargin alaƙa da yunƙurin juyin mulki da aka daƙile a wannan wata, in ji majiyoyin shari'a ga AFP. A ranar 7 ga watan Disamba, wasu sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasa sun sanar da cewa sun sauke shugaba Patrice Talon, amma an yi nasarar kawar da yunkurin juyin mulkin nan da nan ta hannun sojojin da suka tsaya masa. An kashe mutane da dama, kuma wanda ake zargin ya jagoranci juyin mulkin, Laftanar Kanal Pascal Tigri, tare da wasu sojojin tawaye sun tsere. A ranar Litinin, kusan mutane 30 da ake zargi sun bayyana a gaban wani mai shigar da kara na musamman na kotun laifukan tattalin arziki da na ta'addanci a birnin Cotonou, in ji majiyoyi a ranar Talata. Tsarewa kafin shari'a. Bayan an kammala sauraron su, an tsare su kafin shari'a a rana ta gaba, in ji majiyoyin. Ana tuhumar su da cin amanar ƙasa, kisa da haifar da barazana ga tsaron ƙasa, in ji majiyoyin. An ga manyan jami'an tsaro a kewaye da kotun, in ji wani ɗan jaridar AFP. Haka zalika, a gefe guda, Chabi Yayi, daga tsohon shugaban ƙasa na Benin kuma yanzu sanannen ɗan adawa Thomas Boni Yayi, an sake shi a ranar Litinin bayan an yi masa tambayoyi. Yaya na ci gaba da fuskantar tuhuma, sai dai har yanzu ana ci gaba da tuhumarsa akan alaƙa da yunkurin juyin mulki, dalilan da ba a bayyana ba, yayin da hukumomi ke ƙara tuhumar wasu 'yan adawa. Shi memba ne na jam'iyyar adawa da mahaifinsa ke jagoranta. An ba Chabi Yayi 'yancin walwala, in ji wasu 'yan uwansa da suka kira AFP a ranar Talata, amma ana sa ran zai sake gabatar da kansa ga 'yan sanda a ranar Alhamis, a cewar majiyoyin shari'a. An kama tsohon ministan tsaron ƙasar Benin kuma fitaccen ɗan adawa a harkar siyasa Candide Azannaï a ranar Juma'a. Ba a san ko kama shi ya shafi yunkurin juyin mulkin ba, wanda ya yi Allah wadai da shi. An sa shugaba Talon zai miƙa mulki a watan Afrilu bayan ya kammala wa'adin shugabanci na wa'adi biyu da doka ta yarda da su. Benin zai gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a farkon watan Afrilun shekara ta 2026. To, muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya tare da tattalin arziki mai ɗorewa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ne aka so kifar da gwamnatin Talon, wanda kuma sojoji suka daƙile yunkurin juyin mulkin. Fatan mu tare da burinmu shine Allah Madaukakin Sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya tare da tattalin arziki mai ɗorewa, ya kare mu daga dukkanin sharri, ya kuma sada mu da dukkanin alkhairi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da waɗannan mutane guda 30 da ƙasar Benin ɗin ta kama, wanda ake ci gaba da tuhumar su da kuma bincike akan yunkurin juyin mulki.